Shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Jama'a, barkamu da wannan lokaci. Barkamu da saduwa a wannan ranar ta Laraba. Kuna bisa kan filin To Kaji. Fili da muke gabatar da shi kowace ranar Laraba a cikin watan wannan tasha, musamman Hausar mu TV da kuma Al'umma TV, Sahara FM Agadas, Tchirozérine da Adarbi Sanat, bugu da ƙari da filin 'yan uwa 'yan karkara ƙarƙashin jagorancin Abdul Aziz Mammani Isaka. Jama'a, Muhammad Ataka ke cewa barkamu da wannan lokaci. Kamar yadda kuka ji a jiya, wata sanarwa ce ofishin ministan tsaron ƙasa, Ministère de la Défense nationale de la République du Niger, ya hudo. Da na ji ta wannan sanarwa a daren jiya, na ce za ta zama ɗaya daga cikin shafi na wannan ranar na filin To Kaji. Sanarwar ita ce ta ce kaza. Abinda ta ce, a kwanakin nan waton sojojinmu masu amfani da jiragen sama da jirgi wanda maras direba, a cikin bincike da sirri da dubawa suka gano cewar akwai wani makirci da wani zaman taro da 'yan ta'adda suke nan suna so su suka yi domin a kawo hari a Jamhuriyar Nijar. A cikin ilimi tsananne da kuma samun labari cikakke tatsatsi wanda aka tankaɗe, aka rairaye, aka tabbatar da wannan shine gaskiya. Aka bi su sau da ƙafa. Aka bi su sau da ƙafa, aka ga inda suka yi kiran wani zaman taron su, duk suka taru a wannan zaman taron. Nan ne suka tattauna domin ganin ta ƙaƙa ne za su kawo hari ga jami'an tsaronmu, ga ƙasarmu. Jamhuriyar Nijar a yau. To, kashi, kamar yadda na saba gaya muku kulliyomin, mu ba ma ɗumi. Sojojin Nijar ba sa fitowa suna ɓaɓatu suna magana. Wasu ababen da suke sai dai mu ji su a bisa kan yaran gizo. Da wuya ku ji ofishin ministan tsaron ƙasa ya fito ya magana. Ababen da ake yi a ƙasa ba sa da iyaka. Nasarar da muke samu a filin daga ba ta da iyaka. Amma sojojinmu, yadda na saba gaya muku, horon da aka mana shine ka je ka yi aikin, ba sai ka yi ma kanka kirari ba, ba sai ka huto ba ka ce ka yi ko kuma ka ci nasara ko kuma ga shiga ka masa. To kashi. Wannan shine muke tafe da shi tun yau da shekara 2. Sojojinmu sukan yi nasara. Amma ba za ku ji an faɗi ba, za ku ji an huto an yi baɓatu ko kuma an yi ɗumi. Amma a shekaran jiya nan, ofishin ministan tsaron ƙasa ce zan huto in shaida ma 'yan ƙasa kar su yi tsammani wai jami'an tsaro, sojoji ba sa aiki. Kai, ba haka ba ne. Muka yi amfani da jiragen mu maras direba, muka yi amfani da jiragen mu masu matuƙa, muka yi amfani da ma'aikatar mu ta sirri mai kawo ba da labari ga sojoji. Muka tarwatsar da munafukai, karnan farautar Turawa, waɗanda Turawa suka biya domin su zo su tada mana hankali, su zo su mana ɓanna. Aka yi amfani da babamai, aka bamba su, aka kashe. Idan kuka gani ofishin ministan tsaron ƙasa na Jamhuriyar Nijar, Ministère de la Défense nationale de la République du Niger, ya fito ya ba da irin wannan sanarwa, jama'a, ba ƙaramar magana ba ce, ba ƙaramar nasara ba ce. To, kaji. Ina kuke? Waɗanda suke fitowa idan aka kama mana ɗan hari a wani wuri, aka kashe mana soji ɗaya biyu, ku tashi ku taɓa batu, an yi ɓanna, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Ina kuke? Abin mamaki a nan jama'a, to kashi. Ku san da cewa duk nasarar da sojojin ƙasarmu suka samu da jami'an tsaro, da wuya ka ji kafofin labaran ƙasashen Turai, ƙasashen waje sun fito sun faɗi. Sai dai mu 'yan gwagwarmaya da ke bisa kan yaran gizo, mu kaɗai ne muke fitowa mu faɗi. Kulliyomin nasarori akan samun su, Amma ba a hutowa a faɗi. Allah Ubangiji ya tsare ku. Allah Ubangiji ka tsare mana sojojinmu, ka tsare mana wannan mulkin. Da wannan ne na so in fara shirin to kashi. Shafi na biyu, kamar yadda kuka shi an gaya muku, Prime Minister, bugu da ƙari, ministan kuɗi na ƙasarmu shine Lamine Zeine. A jiya a fadarsa ya sadu da ƙungiyar 'yan bankoki masu kula da banki. Wato duk wata banki da ke aiki a jamhuriyar Nijar a jiya. Wakilan sun sadu da Prime Minister sun tattauna. To kashi. Wannan tattaunawa da wannan saduwar ba wani abu bane illa gwamnatin jamhuriyar Nijar da yake gwamnati ce wadda ta san gaskiya, gwamnati ce wadda ta san ya kamata. Saboda duk wanda ya ma wannan gwamnatin abin alheri, wannan gwamnatin ba za ta manta da shi ba. Wannan bankokin suka zo, Prime Minister Lamine Zeine ya ce da sunan shugaban ƙasa, da sunan 'yan Nijar, da sunan jamhuriyar Nijar, muna kai godiyanmu ga dukkan ƙungiyoyi bankoki bank wanda suke girke a jamhuriyar Nijar. Wannan saboda sun kawo mana goyon baya, sun kawo mana taimako a lokacin da aka sa mana takunkumi, a lokacin da aka so a makure mu, a hana mana lumfasawa. Bankoki sun yi daidai ruwa daidai tsaki, sun taimaki 'yan Nijar. Sabilin haka ne Prime Minister a matsayinsa na ministan kuɗi, saboda bankoki duk suna ƙarƙashin hukuncin ofishin ministan da ke kula da kuɗi. Aka gode musu bisa kan abin da suka yi. To kashi. Daga nan tsaye Prime Minister kuma ya ce musu kada ku gaji, ku ci gaba da kama ma 'yan kasuwa, ku ci gaba da kama ma duk wani bawan Allah a ƙasar Nijar wanda ke da abin hannunsa, saboda rayuwa ba ta yi sai da banki. Kan wannan ne nake so in yi magana. Saboda banki a ƙasa, bankoki a ƙasa ababe ne wanda ya kamata gwamnati ta dafa ma ta kula da su. Muhammad Ataka ke magana daga nan ƙasar Amurka. Kada ku shagala kulliyomin idan na ɗauko muku misalin ƙasar da nake ciki. Wai ba dan ta hi kowace ƙasa a duniya ba, amma Amurka Allah ya bata wata fasaha wadda wasu ababe ake a ƙasar nan wanda wasu da dama suke neman kwaikwayon abin da ake. Zan ba ku misali. Yau duk wani arziki da ka gani a nan Amurka wani ke da. Duk 'yan kwangila da 'yan kasuwa da ka gani a nan ƙasar Amurka suna da kuɗi. Ba sa buga gaba da komi sai da banki. Banki ke kama maka, amma a nan banki za ta kama maka sai ta buga abin da ake cewa credit, ta gani kai kana cin bashi kana biya, in ka ci bashi kana biya. Idan aka bincika aka gani in ka ci bashi baka biya, banki ba ta baka bashi. Amma bankin Amurka takan iya baka bashi bisa kan komi. Takan iya baka bashi ka girka babban kamfani. Banki kan baka kuɗi a nan ka sayi gida naka na kanka. A ce yau dai ka sayi gida, za ka dinga zuba ma banki kuɗi ta sayan ma gida. Banki a duniya a yau, a nan dai Amurka, duk wani arzikin da ka ga Amurka, duk wasu kamfani da ka gani Amurka a nan, suna buga gaba da banki. To banki kuma idan ta baka bashi, kun san suna da abin da suke ce ma interest, sai sun samu ɗan masarufin da suka samu. Sabilin haka ne jama'a, to kashi. A cikin wannan filin nike fatar mu tafa ma bankokinmu na Afirka. Muna da bankoki a Afirka, mu kama musu 'yan kwangila, 'yan kasuwa. Idan aka ci bashin banki, a biya bashi, a biya ta interest kinta. Na ji daɗin wannan saduwar da Prime Minister na jamhuriyar Nijar ya yi da ƙungiyar bankoki na Nijar, waton da suka sadu da shi. To, kashi. Shafi na uku a wannan ranar ta Laraba jama'a, waton zani kira ne ga dukkan waɗanda suke amfani da yaran gizo. Ka fara daga WhatsApp, ka fara daga ka kama zuwa TikTok, zuwa Facebook, ko zuwa YouTube, zuwa ina da ina da ina, duka dai kafofi yanda dai ka iya aika wani message. Don Allah, don Annabi, ‘yan uwana masu sauraron filin Tokashi, waɗanda suke kamnar wannan tafiyar da muke ciki a yau a Jamhuriyar Nijar ta refondation, waɗanda suke kamnar tafiyar da wannan gwamnatocin guda uku suke tafiyar da Nijar, Mali, Burkina. Don Allah, don Annabi, ku yi hankali da wani abu da kuke nan kuna yi, wai da kuke yin sa ba dan ba wai ba kwa kamnar gwamnatin, ba dan ba wai kuna ta a'a, kuna murna ne, kuna jin daɗi ne ku huto kusa. A yau wani huto, misali ne zan ɗauka ɗaya in baku, wani zai hutowa a yau yana shafa kashin kaji bisa kan wannan mulkin namu na Jamhuriyar Nijar, ko kuma yana zagin mulkin Assimi Goïta ko na Traoré. Kai da kaji a kana gauga, hai wannan mutumin banza ne, wannan ai yayi aikin banza, mu muna son Tchiani fa, wallahi muna son, bari in aika ma Ataka, ko kuma bari in aika ma wanga Malam Kabiru wannan message kin, bari wannan video bari in aika. Kana ta aikawa, kai kana ka aika, shi ma wancan zai aika. Ai kun ba su dama kenan, kun ba su dama. Abin da kuka ji ba na kirki ba ne a ƙasar mu. Idan kana buƙatar wannan mulki, ka yi ƙoƙari da an aiko maka shi ka shafe shi, ka ce ma kuma ɗan uwanka kada ya aika ma wani. Saboda na gani ne da yawa mutane suna murna, sai su huto ce yanzu bari jama'a mu sa muku, wai shi wannan mutumin yana zagin Abdurrahman Tchiani, wannan mutumin yana zagin mulkin watan mulkin AES, yana kaza yana kaza, bari in sa muku shi ku shi shi gashi ka sa shi, ai mun gan shi, ka ƙara mishi, ka ƙara mishi. Ku ne kuke cewa partage ko partage kuke cewa yau, ai ka ƙara mishi ƙarfi. Idan ka aika ma wani, shi ma zai aika ma wani, shi ma zai aika ma. Haka ne. Abin da kuka gani bai cancanta ba. Mu dai 'yan gwagwarmaya da muke bayan wannan mulkin, da muke bayan wannan tafiyar, galgadin da nike baku a matsayina na ɗan gwagwarmaya kamar ku 'yan uwana, idan kun yarda, duk abin da kuka ji wanda bai dace ba, ku yi ƙoƙari ku shafe shi, kada ku yi amfani da shi, kada ma ya je inda ya kamata, kafin ma a je a wallafar da shi, kafin ma a je a sa wasu su saurare shi. To kaji, Allah sa an gane. Jama'a, Muhammad Ataka ke magana, kuna bisa kan filin Tokashi. Shafi na huɗu, wannan shafin na huɗu, sani gangara a capital Niamey. Niamey ita ce headquarter, ita ce capital ta Jamhuriyar Niger. To amma duk abin da na gani ya zamanto alheri ne zai gyara mini capital kita, saboda duk wani bako in ya zo daga wata ƙasa ce yana so ya je ga Abdurrahman Tchiani, Abdurrahman Tchiani Yamai yake capital. Ashe ko ba na son a ga capital kita a gazamce, ba na so in ga babban birnin ƙasa ta yana kamar waton shara. Allah ya bamu, tun da aka yi juyin mulki yau da shekara 2, Allah ya kawo wani babban general na sojoji, General Asuman Haruna. Aka naɗa shi waton gwamnan jiha, ba a naɗa shi ba waton mayor na birnin Yamai, a ba haka ba ne. Jama'a, kuna cikin filin Tokaji, ku ji abin da nake nufi. An naɗa shi gwamnan jihar Yamai saboda Yamai jiha ce kamar Doso, Aga da sauransu. To amma da yake soji ne wanda ya aka ma foron soji, da yake soji ne wanda baya son takwana, wanda baya haɗe abin da ba gaskiya ba. General Asuman ba soji ba ne wanda yake wasa. Ku tambayi sojojin da suka yi aiki da shi. Da Tchiani ya je ya zabo shi, Ya ce na baka ragamar jihar Yamai. Tchiani ya san abin da ya yi. Yanzu a yau gashi General kin nan yana wasu ababe wanda yawancinsu wai ba shi ya kamata yi ba, a'a. Maire wanda ke kula da administrateur na birnin Yamai, maire na birnin Yamai shi ya kamata yi. Amma da yake shi soji ne, in ya huto ya tuka motarsa ya ga wani abu a cikin birnin Yamai, sai ya wuce akan a matsayinsa na gouverneur ya ba da matakai. Wani abu ne ya yi. Kuna tuni da wani babban otal da aka gina a birnin Yamai. Otal mai suna wanda ake cema Radisson Blu, wanda dukkan shugabannin ƙasashe idan suka zo birnin Yamai a wannan otal kin ake sabke su. To wannan otal kin ni na je ba so ɗaya ba so bai, yau da wata 3, 4, 5 ina birnin Yamai. Wannan otal, otal ne mai lafiya, in gaya ma gaskiya, billahi lazi la ilaha, ko Paris babu irinsa. Amma ka duba katangar da aka masa. Wata irin katanga aka masa ta aka ɗauko, me ake ce ma tôle. Ban san inda zan ce da Ingilishi ba saboda 'yan uwana na Najeriya su gane. Aka ɗauko tsofaffin tôle aka kewaye otal kin, katangar da aka yi kenan, tsohon tôle na shara. In ka wuce abin gashi ga kamisa, amma otal kin ga yanan dogo gwanin kyau. Yau ai maire na birnin, gouverneur na Yamai, mon général, waton Asuman ya huddo sanarwa. Ya aika takarda ga wannan, ya ce ma maire na Yamai a aika, aka aika. Ya ba da kwana 30, wata ɗaya. Wannan ƙazanta, wannan tôle kin da aka kewaye wannan otal mai daraja inda ake sabke shugabannin ƙasashen duniya, a hudda. Otal guda kuna samun miliyoyin kuɗaɗe, ba kwa iya yin katanga ta kirki ku kewaye otal kinku. To kaji, haka muke so magabata, haka muke so mu shi. Bai ƙare ba. Yau da 'yan watanni na taɓa yin wata magana bisa kan wata ƙungiya da aka yi kira ake ce ma, wadda ke kama kuɗi ga 'yan makaranta domin a ba ƙungiyar uwayen makaranta, COGES take ko? COGES. Gwamnan jihar Yamai ya tsaida da jihar Yamai, ya ce a tsaida makircin da ake, ya binciko ya gani. Na taɓa wannan magana inda na kai kukan uwayen yara, inda da dama aka ce musu ku kawo kaza, ku kawo kaza, idan yaran ba su kawo kuɗin ba sai a kore su daga makaranta. COGES, ashe dai kasuwanci ake, makirci ne ake. Monsieur le gouverneur de la région de Niamey, merci. Ya tsaida wannan makirci. Na yi kira ne sur le plan national a tsaida wannan. Kira na aka yi, aka ce Ataka dan Allah, CONGES kin nan ko wace ce, a yi ƙoƙari a gani, uwayen 'yan makaranta suna kuka. Abin ya zama kasuwanci, kuɗin ana cin su, ana amfani da su. Yanzu ya tsaida, ya ce za a yi bincike a gani in ma kaka ne, uwayen 'yan makaranta, ƙungiyar uwayen 'yan makaranta su ne za su kula da wannan. Shafi na 5, Najeriya, Ivory Coast da Cameroon. Kafin nan, za ni tuntuba producer nawa, Malam Kabiru Salisu, zan lumfasa.
Ni kiran ku nake, ku zo ku yo saurara. Ku ji labari na gaskiya an tsara. Ga shiri na al'umma na ce to kaji. Gaskiya da gaskiya dandalin to kaji. To kaji shirin ku ne haba al'umma. Duk saboda ku.
To kaji. Zan fara da Najeriya, saboda makwabcinka makwabcinka ne. I cannot keep quiet. I'm sorry. Because Nigeria mean lot to me. Nigeria mean lot to me. I'm from Niger, Mohamed Ataka. Grown Niger, I'm Nigerian. So anything happen to Nigeria is bother me a lot.
So I cannot keep quiet about everything happened to Nigeria. This is my second country after Niger. Il faut que ça soit clair saboda mutane ku gane. Ba zan iya shiru ba bisa kan duk al'amarin da ya shafi Najeriya. Wani lokaci sai ku ji na fito na yi magana akan Najeriya. Ni ɗan Nijar ne, haifaffen ɗan Nijar, na girma a Nijar. Ƙasata ta biyu idan aka bincika Najeriya ce. A yanzu da nike magana, ina da iyali barkatai a Najeriya. Eh, Najeriya ina da a Najeriya. Kenan duk abin da ya afku wani lokaci za ku gani na fito na yi magana saboda wata tafiyar da ake a wannan ƙasar makwabciya. Ƙasar da muke cewa mu muke buga gaba a da fa, ba yanzu ba. A da muke cewa Najeriya uwa. Amma ba yanzu ba a wannan mulkin, ba a yanzu ba a ƙarƙashin mulkin Tinubu. So that's why I'm going to talk about what happened to Nigeria last couple of days. There's a lot of people talk about everything about Nigeria, but guess what? For me, is this joke? Is this joke? An ce an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Na faɗi a wancan makon, ina ji na ce an ce za a yi juyin mulki, almara ce, almara ce. A ranar Litinin kinan da ta wuce, shi shugaban ƙasar Najeriya, Federal President wato Ahmed Tinubu, ya sadu da general general sojojin da ya nada. Mu saurari comment kin wannan ɗan wani ɗan jarida a Najeriya.
A yammacin wannan Litinin da ta gabata, shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gana ganawar farko da sabbin hafsoshin tsaron Najeriya wanda ya naɗa a ranar Juma'a da ta gabata bayan korar da yawa su Christopher Musa. Da misalin ƙarfe 4 na yamma dai sabbin hafsoshin tsaron suka dira a fadar shugaban ƙasa ta Aso Rock Villa, dukkaninsu a cikin wata bakar mota ƙirar Mercedes Benz Sprinter tare da kiran wata Toyota Land Cruiser Koriya a gaba. Sun gana da shugaban ƙasar ne har na tsawon minti 40 tun daga misalin ƙarfe 4 na yamma har zuwa misalin ƙarfe 4 da minti 40. Daga nan suka sauko suka shiga motocinsu suka koma wuraren aikinsu. Amma fa ganawar tasu ta kasance ta sirri domin ba a bar manema labarai sun ɗauki ganawar tasu ba. Wanda ake kyautata tsammanin cewa ganawarsu dai ta'allaka ne kacokan kan batun tsaron ƙasa, musamman raɗe-raɗin da ake yi cewa ya sauke waɗancan hafsoshin sojojin ne saboda barazanar juyin mulki da ake ƙoƙarin yi masa a makonni 2 da suka gabata. Dukkanin sabbin hafsoshin tsaron dai, kamar yadda kuke gani, sun halarci wannan ganawa ta farko da suka haɗa da Chief of Defense Staff Lieutenant General Olufemi Oluyede, Chief of Army Staff Major General Waidi Shaibu, Chief of Naval Staff Rear Admiral I Abbas, Chief of Air Staff Air Vice Marshal Aneke, sai kuma Chief of Defense Intelligence Major General Undiandeye.
To kaji. Yanzu tsakaninku da Allah, kun saurari wannan ɗan jarida bawan Allah. A ƙarshen ya zana muku sunayen janarori guda biyar wanda Tinubu ya sadu da su, wanda nan gaba ya ba ragamar tafiyar da al'amarin tsaron ƙasa a Najeriya. Abin da zan faɗi a yanzu, I just want to be clear. I want to be clear about what I'm going to talk about. I'm going to talk the responsibility for every single thing I'm going to say on Hausa now. I don't care. I'm going to take responsibility about every single thing I'm going to say right away now in this show. To kaji show. Ma'ana na ɗauki responsibility ne Abin da zan faɗi a cikin wannan shafin, ni na ɗauki responsibility. Wani bai aiko ni ba, wani bai gaya mini ba, wani bai ja kunne na ba. Amma rayuwata a duniya a shekaru, na gode ma Allah Ubangiji mai kowa mai komi da ya bani rayuwa. Na ga ba abin da ban gani ba. Tsakaninku da Allah, ba dan ina nema ba a Najeriya, ba na fatar haka. Ba na fatar wani abu ya faɗa ma wannan ƙasar da na ba daraja. Kun ji ku da kanku, General ɗaya ɗaya har guda biyar. Ku sake maimaitawa, ku sa ku ji sunayen. Ba na so in nuna wani bambancin kabila a Najeriya ko a wata ƙasa, ba na so. Kuma ba na fatar wani bambancin kabila ya faɗa ma Najeriya, ba kira ba ne, a'a, a'a. Allah kiyaye. Allah kiyaye, muna neman haɗin kai ko ina a Nijar, muna neman haɗin kai a Najeriya. To kashi, amma akwai amma. Mu da muka yi wayonmu a duniya muka taso, manyan-manyan general wanda a Najeriya suke magana a ji 'yan arewa ne. Idan aka bincika aka ɗauko tarihi, zan tuntuba Alhaji Abubakar Musa Papa. Za ni kiransa saboda a cikin shirinsa na ranar abin na Afirka mu halka, watakila in ce mishi, dan Allah ka dawo ka ba mu tarihin Najeriya, saboda ni wani lokacin ban san tarihin ba, ba na iya shiga filin mai talallabiya wanda ban kure a gare shi ba. Amma na san a rayuwata ni Muhammad Ataka na ga janaroli da dama 'yan arewa Hausawa wanda suka yi mulkin Najeriya, suka ja Najeriya. To kashi, na huce muku abin da nake faɗi ni ya shafa fa, saboda fashin baki ne nike wanda mai tsami ne, wani zai zage ni wa. Ba laifi ba ne ba, saboda wani lokaci idan muka yi shirin mun yi shi ne saboda a zage mu. Idan ba a zage ka ba, kai ba kowa ba ne, kai ba komi ba ne. Tinubu ya sake ya yi wani juyi a cikin waton al'amarin sojoji, tsaro a Najeriya. Yanzu kamin in ci gaba, bari in barku da wannan bayin Allah, malaman arewa. Malaman arewacin Najeriya ne suka yi magana, zan sa muku kaɗan. Zan rufe da comment kina bayan su.
Da aka zo ana ta maganganu juyin mulki, za a yi juyin mulki, an kama wasu, an ce kaza, an ce kaza, za a sauke janarori na soja, kwas kaza za su tafi, kwas kaza za su tafi, an sauke wani, an yi kaza. Mutane da yawa hankalinsu ya koma akan maganan an ce za a yi juyin mulki, za a sauke janarori, sun ma manta da musibar da muke ciki. Na ji gwamnan Borno ya faɗa, na kuma gani a rubuce, ya ce Boko Haram a yanzu are no longer attacking with surveillance drone, they are attacking with defense drone. Boko Haram a yanzu ba sa kai hari da jirgin sama mara matuki na leƙen asiri ya gano inda sojoji suke a kai musu hari. A'a, suna kai hari ne yanzu da jirgin saman da yake iya kai harin. To ko a soja ba kowa iya wannan ba. Yanzu yau mun kai wannan matsayi, amma ba a ma damu ba, mutane kowa ya naɗa hannu. Wai yanzu ƙoƙarin ake wa wannan jam'iyya za ta tsayar, wa wancan jam'iyya za ta tsayar, ni zan tsaya takara, zan samu kaza, wani zai yi kaza, wani delegate zai yi. Haba, haba, mun manta ma da halin da muke ciki gabaki ɗaya. Muna magana da wani ɗan uwa ya kira ni jiya, yake gaya mun, idan ka baro Katsina ka zo gidan mutum ɗaya, kamun ka zo gidan mutum ɗaya za ka zo Kankiya. Ba wuce sati 3 ba mun yi magana a nan ko aka zo cikin Kankiya aka kai hari, har aka harbi wani cikin masu sarauta na Kankiya. To yanzu sai aka zo aka kawo takarda wani gari Kusada, ko Ingawa ne ko Kusada, na manta. Sannan kuma suka zo wasu garuruwa da suke kusa da Ɗan Zabuwa a jihar Kano, suka saci shanayen mutane da dabbobi da sauransu. So mutane yanzu sun ma fara tattara shanayensu da dabbobinsu na wannan yankin, suna kaiwa kasuwa da kansu, gwamma ka siyar ka anshi kuɗin ka bar garin. To saboda Allah, ba ma kallon wannan, ba ma kallon fitina da ta tunkaro mu. Boko Haram ɗin nan har wai an bari sun kai ƙarfin da za su iya samun jirgin sama mara matuki na kai hari, su kai hari, attacking drone.
Suna kiran shi da suna defense drone, wanda yake na tsaro ne, za a iya kai hari, a iya leƙen asiri da shi. Gwamnan Borno ya faɗa. Ya ce sun kai hari kusan ƙananan hukumomi ne shida ne ko gundumomi shida. Bai wuce sati ɗaya ba da ya wannan magana.
Maganar canja soja ko canja ɗan sanda ba shi ne asalin matsalar tsaron arewa ba. Matsalar tsaron arewa, munafukai cikin 'yan siyasa waɗanda da hannunsu cikin abin da ake yin nan su ne kurin matsalar. Amma wallahi in ba don haka ba, 'yan sanda, police kaɗai, kuratan 'yan sanda sun isa su kawo ƙarshen wannan matsalar tsaro din. Abu na biyun ƙarshe, maganar da shi wanda aka ba wa mukamin Christopher Musa yake faɗa, yake cewa wai 'yan kwanaki za a kamo Turji, ba mu yadda ba. Kurin ba mu yadda ba. Ya za ka zo kurin tun daga naɗa ka ko kwana 2 kai baka dinga gaya mana ka kusa kamo Turji? Ba wanda ya sai kare mana alƙawarin zai kamo Turji mu saurare shi. Ba alƙawari muke buƙata a yi mana ba. In gaskiya ne, a shiru mana kurin mu ga Turji a hannu. Christopher Musa sau nawa ya ce zai kamo Bello Turji? Sau nawa Christopher Musa ya faɗi zai kamo Bello Turji? Ya fi sau 10. Amma Christopher Musa har ya sauka bai kamo Turji ba. Kuma sai wani ya ƙara zuwa ya ƙara gaya mana cewa zai kama Turji. Ƙarya ne, ban yadda ba. Kuma in siyasa mu ba wanda ya isa ya ƙara zuwa ya mana siyasa, ya zo ya mana siyasa, ya mana yawo da hankali. Ku daina mana yawo da hankali akan da matsalar tsaro. Kawai za mu gaya muku gaskiya. Kurin ya kamata a ce yanzu duk aikin da za a yi, kurin mu ga ana yi, ba a ba mu labari ba. Mu 'yan ƙasa, in aka yi abin da ya dace, mu ne za mu fito mu je ba mu tafa mu ce an kyauta. Amma Christopher Musa ya gama gaya mana zai kamo Turji, ya sauka bai kamo Turji ba. Sannan kuma sai wanda aka naɗa yanzu kuma shi ma ya ƙara ce mana wai zai kamo Turji. A to wallahi ba mu gamsu ba, ba mu yadda ba. Mu kar ma aka kamo shi, kar ma ku kamo shi, ku bar shi.
To kaji, to kaji, Allah saka muku da alheri. To mu dai idan ma al'amarin siyasa a cikin Najeriya a yau ana nan ana ma mutane juyin waina da hankalinsu, mu gode ma Allah da ya ba mu malamai a arewacin Najeriya, wanda mu dai a Nijar mukan saurare su. Allah saka muku da alheri, saboda Allah ya ba ku fusa'a, ya ba ku ilimin magana a arewacin Najeriya, malamai wanda wani ba zai iya zuwa ya ce don me kuka ce haka ba. Alhamdulillah. Abin da ya sa na ɗauko wannan shafin, saboda na duba na ga bidiyo da na ga Tinubu ya kuro wannan mutanen ya naɗa. Na ce Najeriya ce da na sani, Najeriya ce ta Ibrahim Badamasi Babangida, Najeriya ce ta marigayi Sani Abacha, wadda a lokacin mu kan kanmu a jamhuriyar Nijar idan muka samu matsala sai mu gudu mu je a Najeriya, Sani Abacha ya bada umarni, ya bada conseil. Najeriya ce a yau ita ce wannan wadda muke buga gaba, manyan general masu magana, masu iya faɗi a ji, daga arewa suke. Allah Ubangiji ya kawo gyara. Allah kama ma 'yan uwanmu, Allah kama ma Najeriya, Allah ya tsirar da Najeriya, Allah ya tsirar da ita, Allah ya fidda ta ga hannun duk wanda ke so ya kai ta ayo ya saida ma Turawa. Saboda wannan gwagwarmayar da muke ma Nijar, muna ma Nijar, muna ma Abdurrahman Tchiani, a Najeriya ma muna mata. Najeriya ma muna mata. Allah ya tsirar da ita. Saboda shine zan gangara in shiga shafi na biyar na ina cikin shi na biyar ko. Akwai shugabanni a yau wanda suke neman sai da ƙasashe su sai da ma Turawa. Kun ga zaɓen da aka yi a ƙasar Cote d'Ivoire. Alassane Ouattara ya wuce. Alassane Ouattara, dan in gaya ma waɗanda suke nan suna zagin shi, sai ya mutu bisa kankan bilki. Saboda Faransa ta ɗarme mai gindi. Ana cewa yayi tazarce tazarce, wanga shine manda shine wato na huɗu, ba zai tafi ko ina ba saboda Faransa ta ɗarme mai gindi. Mutane a yau suna cewa Cote d'Ivoire ta ci gaba, saboda idan ka je birnin Abidjan, masha Allah, birni ne mai kyawu, birni ne wanda gashi ga kama sai ka ce kana cikin Paris. Yau ai ba shi bane ba. Talaka nawa ke akwai? Ka bincika cikin asusun gwamnatin ƙasar, bashin da aka ci aka gina wannan ƙasar.
Ka buga gaba ka gode ma Allah kai da baka da bashi. Kuma kowa ya san matsayin shi shugaban ƙasar Abrikos a yau, yanda Faransawa da Turawa mulki suka ɗarme masa gindi domin ya kawo tarzoma, ya kawo rashin kwanciyar hankali a ƙasashenmu. To kashi. Alassane Ouattara ba zai sauka ba. Musulmi ne dan uwana, amma ba zance musulunci ake ba, ba a zance addini ana, a'a. Shugabancin ƙasa babu zancen wani addini, a'a. Amma makircin da yake yi ma ƙasashenmu a mu, mutum ne wanda Faransa ta ɗarme masa gindi, ba abin da za a yi. An yi zaɓe ya zamana kuma sai shikenan. Bambancin shi da nan ne fa jama'a. To kaji. Za ku ce Muhammad Ataka lahiya ne kake yau, lahiya ne a cikin wannan shirin na To Kaji? Lafiya talau. Zan gwada muku bambancin shi Alassane Ouattara da wannan bawan Allah tsoho mai shekara 90 da nawa ne ko biyu ne ina ji na Kamaru, Paul Biya. Na duba bisa yaran gizo, ba abin da ba a faɗi ba. Aka ce Ciroma ya ci. Ciroma, Ciroma ɗan uwanmu ne na arewacin Najeriya, ɗan Garwa ne. Amma ba siyasa ba haka ba ne. Al'amarin ƙasa ba haka ba ne. Kad ku je ku yi son rai. Ku manta da son rai. To kaji. Wani zancen son rai bai zo ba idan na gaya muku abin da a Ciroma matsayinsa a yau. Bambancinsa da wannan tsohon Paul Biya za ku yi mamaki. Yau idan kuka buɗe kafofin watsa labarai na ƙasashen Turai, masu zagin Niger, masu zagin Burkina da masu zagin Mali, yau sun tashi suna zagin Kamaru. Saboda me? Ku yi mamaki. Ba sa zagin Cote d'Ivoire, Ivory Coast. Amma sun tashi suna zagin Kamaru, sun ce tsoho Paul Biya ya yi sata, shine har yau. To kaji. Ciroma ne suka ɗauko ɗan uwanmu bawan Allah musulmi, ɗan uwanmu na arewacin Kamaru. Suka so su ɗarme mai gindi su hauda shi. Amma abin da yasa suke so su hauda shi, saboda shi wannan tsohon, wato Paul Biya, ya yi Allah wadda da ƙasar Faransa, ya yi Allah wadda da Turawa, ya tsaida duk wani ababe da Turawa suke ma ƙasar Kamaru, duk wani kontra da wata ƙungila da ƙasar Faransa da Turai suke yi, wato Paul Biya ya tsaida. Paul Biya a yau a ƙasarsa akwai tashoshi guda uku ko huɗu masu kokowa bisa kan kawo 'yancin Afirka, masu maganganu zagin Turai a ƙasar Kamaru. Paul Biya ya ba da izinin haka saboda Paul Biya ya yi Allah wadai da Turai, yana nan kaɗan kaɗan kafin ya mutu baya fatar ganin Kamaru ta shiga hannun Turawa. Wannan shi ne To Kaji nike so in gaya muku a cikin filin To Kaji. Aka tashi aka kewa aka ɗan uwanmu musulmi Ciroma, shi ne ake so a hauda, a biyo ta kansa, a sa Boko Haram ya faɗa ma, ya fito ya shigo ma Kamaru, Faransawa su girku a Kamaru, a tada ma duniya hankali, a tada ma Afirka hankali. To kaji, magana ce da Muhammad Ataka ya muku jama'a, ku bincika ku gani, ku bincika ku gani. Wannan tsohon da ba a ƙamna, gwanda shi ya mutu akan mulki. Mu dai mu NIS muna so ne shi wannan waton Paul Biya ya mutu kan mulki da Ciroma ya zo. In Ciroma ya zo, mu NIAS mun gama yawo, saboda Faransa za ta zo Kamaru ta faɗo mana, ta faɗa ma Najeriya da sauransu. To kaji. Allah sa an gane. Daga nan Amurka, Muhammad Ataka ke cewa Allah sake sada mu a ranar Asibiti a cikin filin Mu Lura Mu Gane, inda za ku ji ɗauke da wani sabon shirin. A madadin Malam Kabiru Salisu, producer daga Kano, Najeriya, da kuma dukkan tashoshi da suka dafa mana, Al'umma TV, Sahara FM da kuma Abdulaziz Mamani Isaka, da ke fatar Allah sake sada mu. Jama'a, salamu alaikum.
Ni kiran ku nake ku zo ku yo saurara. Ku ji labari na gaskiya an tsara. Ga shiri na al'umma.
To ka ji shirin rahotanni na Hausa.